Wallahi mu je, wallahi tallahi yau sai ka sake ni, na gama zama da Wallahi na gama zama da kai.
Kamar ya? Ina ciyar da ki, ina tufatar da ki, ba abin da bana yi miki. Me kawo abu?
A'a, dan zaka ƙara aure kwata kwata ka zo ka rikice, ka canza hali, haka muke zama da kai?
Waye ya faɗa miki cewa aure zan
Me na rage ka da shi? Me baka samu a waje na?
Yanzu shi ƙara aure duka laifi ne?
Wallahi na gama zama da kai, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Wai me yasa kike min irin wannan?
Ka bani takarda in tafi gidanmu. Ni ba zan ƙara zama da kai ba.
Ni yanzu tafiya zan yi, in na dawo mun yi magana.
Wallahi ba zan ƙara zama da kai ba.
Ki sai wani fushi kike yi. Kin san da cewa idan kika yi fushi ma ƙara ke kike? Bari mu matso kusa da ke gaskiya. Kallo ni. Kin fa san ke duniya ta ce, kuma ke ce amaryata. Ki san da cewar ba idan ina kusa da ke ina samun farin ciki? Kin ga batun kishiya da ake cewa zan ƙara, duka wannan mun haɗa ne na yi hikima domin ki ji. Saboda kawai in ga wani yanayi za ki ɗauka. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ke kaɗai ce a cikin gidana. Haba hubbina, dan yi murmushi mana in ji daɗi.
Ai murmushi da ni da kai ya ƙare.
A'a, kin ji wani zance.
A'a. Ai maza ku abin tsoro ne.
Tsaya ki ji. Ba wai abin tsoro ba, ba fa auren zan ƙara ba, kawai ke ce nake so kuma zan aura.
Yanzu fa ka gama mun kalaman yaudara.
Ba wai kalaman yaudara ba ne, kawai dan in ga wani yanayi za ki ɗauka. Lala mu je ciki dai yanzu mu san menene ya kamata a yi, saboda kin ga akwai ɗan abubuwan da nake buƙata. Please dan Allah. Ko ke fa mu je ciki yanzu. Taso mu shi. Ko ke fa kin san da cewa ke kaɗai nake so duk duniya. Bai kamata a ce kuma muna fushi da juna ba.